Ba su da yawa a cikin al'umma. In dai fannin magana ne, su Allah ya hore musu ita. Yanzu ka ba su topic, ka ce su ƙirƙiri magana yadda za su yi convincing ɗin mutum akan wani abu, su sa shi ya ji ce kai lalle wannan yayi magana, ba sa shayinta ko a ina ne. Kuma yadda za su yi amfani da kalamai wajen narkar da zuciyar mace, su ba wahala bane a wurinsu. To irin wayannan mazajen akwai mata da suke da saurin ɗamfaruwa akan irin wannan. In ka iya hira, ka iya faɗa kalamai, ka iya maganganu, ka sa ta nishaɗi, babu wani abu take buƙata a wurinka da ya wuce wannan. In mace ta kasance irin wannan. Gaisuwa da fatan alkhairi, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ma'abuta saurare da kallon wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna fata kuna bibiye da wannan tasha ta Hula da Kallabi. Yau ma ga mu da wani sabon bidiyo mai take da zaka girka soyayyarka a zuciyar mace. Ku biyo mu a hankali domin ku ji wannan bidiyo ɗaya bayan ɗaya. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna fatan za ku danna mana wannan alama ta subscribe, za ku yi sharing kuma ku yi liking. Idan da tambayoyi ko shawarwari, ƙofar mu a buɗe take. Muna godiya. A menene girka ta soyayya? Kalma da girka wato kalma ce da ta samo asali ga wato ma'abota harkar gargajiya na harkar bori da sauransu, yadda yana nufin ka dasa wani abu ta ƙarfi da yaji ya zauna. Wato wani abun ko da mutum bai da niyya ko kuma bai da sha'awarsa, ka yi wasu abubuwa da zaka saka masa shi, ka cusa masa shi a zuciya, wato ka tabbatar cewa abin da ya shiga zuciyarsa ya kuma karɓe shi, ya yi mubaya'a. Wato shine sau tari akwai mata da dama wanda zaka ga ba su son mutum daga farko, amma in tafiya ta tafiya sai ka ga wani dalili ya jawo sun dawo sun karɓi soyayyarsa. Wasu kuma za ka ga suna son amma yanga da nuna cewa sai sun ja aji, sai ka ga suna da wahalar da namiji, a ƙarshe kuma su iya nasara a kansu. To mata kala-kala ne, kuma kowace akwai abin da yake tasiri a kanta fiye da komai. Don haka za mu zayyano wasu abubuwa wanda kowace mace akwai abin da zai iya tasiri a kanta a cikin waɗannan. Don haka a matsayinka na ɗa namiji sai kai ƙoƙari ka gwanance akan waɗannan abubuwa. Abu na farko shine ana dasa soyayya ko kuma ana girka soyayya a zuciyar mace ko da ba ta son ka, ko da ba ta son ka da kuɗi. Kuɗi da muke ganin su wato wasu sinadaran ne na rayuwa masu ƙarfi, ƙarfin ma na sosai, wanda sukan yi wasu abubuwa masu yawa, sukan juya lamura na rayuwa na duniya. Kuɗi ko ba za ka kashe su ba, ka neme su, domin kuɗi sukan taimaka wajen kare mutunci, sukan taimaka wajen kuma zubar da mutunci. Don haka sai mu amfani da su don yin abu na gari. Da farko akwai mata da yawa wanda suke da wannan, kuma sai mafi akasarin mata suna da wato zuciyarsu tana da soyuwa da kuɗi. An san kuɗi abin so ne, amma akwai wasu matan da za ga son kuɗin su yayi yawa. Mace bata damu da wai ta samu kwanciyar hankali ko ta samu soyayya ko ta samu wani abu na zahiri ba, ko gaskiyarka ko menene, in dai zaka bata kuɗi to ita ka gama da ita. To idan aka ce mace tana da wannan hali, to a wannan lokacin abin da zai taka rawa a kanta domin ka ga ka samu soyayyar ta ko ba dan Allah ba shine ka yi amfani da kuɗi, wanda kuma shine hanya mafi haɗari. Sai hanya ta dashen soyayya ko kuma ta girka soyayyarka a zuciyar mace ko da ba ta son ka, ita ce shine ka yi amfani da wato hanyoyi na nagarta, na mutuntawa da kuma girmamawa. Wannan hanya ce ta dattijantaka wadda kuma ita aka fi so. Akwai mata da yawa wanda suke da irin wannan hali na son mutuntawa da girmamawa. Bata damu da kuɗinka ba, bata damu da wani shahararka ba, bata damu da duk wata nasabarka ba. Mutuƙar zaka bata girmamawa, zaka ga girmanta, zaka wato mutunta ta da ita da ƴan uwanta da iyayenta da duk wani na kusa da ita, to ita ka biya ta. In dai kana da wannan halayya ta girmama mace da ganin mutuncin mace, to wannan shine zai sima soyayya a wajenta. Zaka dasa soyayya ka, zaka girka soyayya ka a zuciyarta, za ta so ka. Sai abu na gaba wato shine iya dasa soyayyarka a zuciyar ƴa mace ta hanyar amfani da ilimi. Akwai mata da yawa da suke da soyuwa da sha'awar ilimi, yin karatu. Suna son namiji wanda yake da shahara a ɓangaren karatu, a ce yana da sani. In kana da ilimi, in ka game da irin wannan matan, to baka da matsala. Domin wata ba duk wa'annan abubuwan na rayuwa na ƙyalƙyal duniya bai dame ta ba ita, amma tana da sha'awar son mutum mai ilimi. Idan kana da ilimi, zaka iya amfani da iliminka wajen girka soyayyarka a zuciyarta, za ta so ka. Wannan shine. Sai hanya ta gaba ita ce wato akwai wasu matan da zaka ga su kuma a rayuwa suna son abin da ya shafi nishaɗi, suna son nishaɗi da shagala.
Irin waɗannan abubuwan da yawa mata an riga an san su da wannan abun. To amma wasu nasu yakan wuce ka'ida. Duk inda aka ce ga wani shahararre ya shahara, za ka ga suna so a ce nasu ne, suna so a ce sun ya san su, sun san shi. To wannan irin waɗannan matan, idan kai har shahararre ne a fannin abin da ya shafi a entertainment, wato abin da ya shafi shaƙatawa da wasu abubuwa, in dai ka shahara, to su babu ruwansu. Wannan abin kaɗai zai iya sawa ka samu soyayyarsu, za ka iya girka soyayyarka a zuciyarsu. Mata irin waɗannan, wannan kaɗai ne abin da ake tafiya da su, don ba su damu da wani abin da za ka ba su ba, ko wani gaskiyarka, ko wani waye. In dai yau kai sananne ne, ka shahara, an san ka, duk inda ka je za a ce wane ne wannan, to ita za ta so ta kasance tare da kai. Akwai mata masu irin wannan hali. Sai abu na gaba, idan aka ce yau ka iya magana, wato Allah ya baka baiwan magana, domin akwai wasu mutane da suke exceptional, ma'ana ba su da yawa a cikin al'umma. In dai fannin magana ne, su Allah ya hore musu ita. Yanzu ka ba su topic, ka ce su ƙirƙiri magana yadda za su yi convincing ɗin mutum akan wani abu, su sa shi ya ji ce kai lalle wannan yayi magana, ba sa shayinta ko a ina ne. Kuma yadda za su yi amfani da kalamai wajen narkar da zuciyar mace, su ba wahala ba ne a wurinsu. To irin wayannan mazajen, akwai mata da suke da saurin ɗamfaruwa akan irin wannan. In ka iya hira, ka iya faɗa kalamai, ka iya maganganu, ka sa ta nishaɗi, babu wani abu take buƙata a wurinka da ya wuce wannan. In mace ta kasance irin wannan, to in dai kai kana da wannan baiwar ta magana, Allah ya baka adamin baka, to ka gama da ita. Wannan kaɗai zai sa ta yi watsi da kowa, ta riƙe ka, ta kuma soka. Wannan shine. Sai abu na gaba shine, wato kuma na ƙarshe, akwai mata da yawa wanda babu ruwansu duk waɗannan abubuwan da muka lissafo a baya. Su kawai suna son mutum mai gaskiya, mai kuma riƙon amana, mai tsoron Allah. Idan ka haɗa waɗannan, to babu ruwanta da koma menene naka. Ita waɗannan abubuwan sun ishe ta jari a rayuwar soyayyar ku. Za ta so ka tsakani da Allah, kamar yadda kake da waɗannan halayya, to haka ake fata ta ɗore. Kuma wannan ita ce mafita. Idan kana da irin wannan, duk wani wanda zai soka, in zai soka akan wannan dalilai, to shi ita ce soyayya ta gaskiya. Don haka mace idan tana da irin wannan ra'ayi, to shi kenan. Kai ma kuma in kana da irin wannan halayyar, to za ka samu soyayyarta cikin sauƙi. Babu ruwanta da wani wanda zai zo wajenta, ko mai mota, ko mai kuɗi, ko mai wata nasaba. Babu nasabarta ko kuma nasabarka da za a so, ita ce wannan kyawun hali, shine jarin. Muna fata wannan bidiyo ya ƙayatar da ku. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon makamancin irin wannan. Mu huta.